بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, ya 'yan uwa musulmai, ina miƙa muku gaisuwa irin ta addini Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun san muna Suratul Maryam kuma muna karatu akan daidai za mu tashi kisan Annabi Idris, ko kuma mun fara magana akan kisan Annabi Idris. Annabi Idris annabin Allah ne. Annabi Idris, su Sabi'awa da Farisawa da Nasara da Yahudu. To amma Sabi'awa su suka ce su Annabi Idris sun yadda shi annabi ne, amma ba su yadda da shauran annabawan ba. Har na irga muku adadin annabawa da suka ce sun yadda, kuma na gaya muku cewa Allah mu ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, al'umman manzon Allah, akwai annabawa wanda ba a faɗa labarinsu ba ma a cikin Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin Suratun Nisa'i, in ban manta ba, ya ce rusulan, akwai waɗansu manzanni, lam naqsus alaika, wato ba mu laburta maka labarinsu ba. Akwai kuma annabawa wanda muka laburta labarin wato a cikin Alƙur'ani. Kenan wato akwai wanda ba a yi labarinsu a cikin Alƙur'ani ba, akwai wanda Annabi sallam shine ya faɗa. Kun gane ko?
رسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك.
To wasu manzannin mun baka kisosinsu wato a cikin Alƙur'ani, amma wasu manzannin wato ba mu faɗa maka kisosinsu a cikin Alƙur'ani ba. Ka dai san sunayensu, ka san su, amma babu wato kisosinsu a cikin Alƙur'ani. Kenan akwai wanda Annabi sallam, wanda Ƙur'ani ya zo da shi, shine adadin annabawa ƙwaya, a adadin annabawa 25 a cikin Alƙur'ani. A Suratul An'ami akwai annabawa, an faɗa yawan annabawa.
Akwai kuma a Suratul Anbiya'i su ma an faɗi annabawa. To in mutum ya ga waɗannan, ba lallai ba ne ya ce dole dole sai ya ƙaƙalo ya je ya nemo, sai ya duba wanda manzon Allah ya faɗa shikenan, wanda manzon Allah bai faɗa ba sai ka bar shi. Ina fata an gane. To Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. To yanzu kai tsaye kar mu ɓata lokaci da dogon bayani. Kace wai me?
ورفعناه مكانا عليا.
To muna magana wa rafa'nahu makanan aliyya. An tambaye Abdullahi dan Mas'udu, an tambaye shi Abdullahi dan Abbas, ko aka ce a waɗanda suka tambaye Abdullahi dan Abbas gami da mutuwan, wato menene ma'anan wa rafa'nahu makanan aliyya? Aka ce Ibnu Adiya a wajen wato farko maganan mutuwan a shi Annabi Idris, Ibnu Adiya ya ce da Hamzi shi ma ya ce sun tambaye Abdullahi ɗan Abbas ko kuma Binu Abbas ɗan Abbas gami da menene wa rafa'anahu makanan aliyya. Ya ce e, wa rafa'anahu makanan aliyya, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya ba ma manzon Allah sallam labari, ya ce masa Idris ɗin nan wata rana mala'ikan da ya saba da shi sai ya zo gwajen shi. Da ya zo gwajen shi sai ya ce masa, ina so ne wato ka kai ni wajen mala'ikan mutuwa, zan tambaye shi adadin kwanaki na nawa ya rage, domin yanzu koyaushe adadin al'umma na ana ba ni lada adadin al'umma na, amma ni ina so idan kiyama ya tsaya wato lada na ya fi yawa, kuma ina so lada na in ga ya fi wanda ake bani. Ba wai na raina ba ne, a'a, bege ne, kwaɗayi ne, ina so lada na ya ƙaru. Kuma kowa aikin da mutum yake yanzu, kowa yana son lada ya yawa, kowane mutum. To saboda haka sai Annabi Idris ya ce, to ina son in san adadin kwanaki na nawa ya rage a duniya domin sai na ƙara. Shikenan sai ya ce, to me kake so? Ya ce da za ka kai ni a tambaye mala'ikan mutuwa an ji adadin kwanaki na. Sai ya ce to shikenan. Sai ya shimfiɗa fiffiken shi, sai ya hau fiffiken. To da ya hau fiffiken sai ya lula da shi. Ya ce ya lula da shi, ya yi tafiya da shi can, suka je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu. Kuma Annabi sallam ya gaya mana a cikin hadisi, kaurin sama ta ɗaya tsakanin kafin ka wuce kaurin shi sai ka yi tafiyan shekara 500 saboda nisan shi. Saboda haka har sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu. To suka je sama ta huɗu, tsakanin sama ta huɗu da sama ta biyar, tsakanin ba a je sama ta biyar ba, kuma ba a sama ta huɗu. Kai ta yi kai tambaya yaye ake yake tafiyan nan? A'a, wannan su mala'iku ne, Allah ya hore musu. Ina fata an gane. In kana so ka yi tambaya haka, yanzu maciji sai ya yi tambaya yaya ɗan adam yake iya yi tafiya da kafa biyu, amma shi da ciki ne. In an ce ma ka yi tafiyan da maciji zai yi da ciki, za ka ji wahala. Ko za ka yi ka samu training za ka ji wahala, amma shi zai yi tafiyan. Amma sai Allah ya nuna muku waɗansu cikin halittunsa, akwai waɗannan halittun da suke tafiya da ƙafa biyu, akwai halittun da suke tafiya wato da ƙafa huɗu, akwai halittun da suke tafiya da ƙafa da yawa. Kuma wannan Qur'ani yake ba mu labari fa, ba wai kan alarama yayi zafi ne shi yasa bai kawo ba, amma ba wai wani abu da ta, a'a, Qur'ani ne yake ba mu labari. Kun gane ko? Wa minhum man
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه.
Allah sarki.
ومنهم من يمشي على رجلين.
Kaji ayan Allah ya ce ai Allah shine Allahu khalaqa kulla shay'in ko kulla dabbatin. Allah shine ya halicci kowane dabba. To nan malaman mantiq shine suka yi magana, suka ce to har dan adam ya zama dabba, amma shi dabba ne mai magana. Kun gane ko? Sai ya ce wa minhum, cikin halittun da Ubangiji ya yi, man yamshi ala rijlaini, akwai wanda suke tafiya akan kafa biyu.
Wa minhum man yamshi ala arba. Akwai waɗanda suke tafiya kuma cikin halittun da Ubangiji ya yi, akwai wanda suke tafiya akan kafa huɗu. Sa'annan kuma akwai kuma wanda suke tafiya wato da ciki ma, wanda Ubangiji ya yi baka iya irga, domin shine wa huwa khallaqul alim, Suratul Nahli. Ubangiji shine mai yawan halitta, saboda waɗansu halittun ma in suka fito kai zamaninka ne zaka gansu. In ba ka yi karatu ba ko ka karanta harkar dabbobi ba, waɗansu dabbobin har ka mutu ba za ka gansu ba. In ba ka je abun nan zoo na dabbobi ba, wani dabbobi ma ba za ka san sunansu ba. Suna nan birjit, ga sanan an yi su kala-kala, an yi su waɗansu masu adon jiki, an yi su waɗansu masu ban tsoro, an yi su waɗansu masu ban ƙa'itarwa. In ka gani sai ka ga abun sha'awa. To Allah shi ya yi wannan. To sai mala'ika ya ɗauki Annabi Idris, sai suka lula, suna lulawa sai kawai sai suka je suka haɗu da mala'ika. Da suka haɗu da mala'ika, sai mala'ikan sai ya ga mala'ikan mutuwa yana waige-waige hakan nan, amma kuma yana waige-waigen cikin akwai ta'ajib, akwai ban mamaki cikin waige-waigensa. Sai ce, "Mala'ika, zan maka tambaya, wai me ke faruwa ne? Yaya na ga kake ta juye-juye?" Sai ce, "Eh, abin da yasa nake juye-jura ne in je in ɗauko ran ɗan adam, wani bawan Allah shine Idris, bawan Allah Idris, kuma an ce in je in ɗauki ran shi a tsakanin inda zan same shi. Allah ya ce zan same shi a tsakanin sama ta huɗu zuwa sama ta biyar, amma bai kai ba, yana tsakiya. To kuma ni a matsayina na mala'ika, duk wanda nake ɗaukar ran ɗan adam, wato a doron ƙasa nake ɗaukar ran shi. Ɗan adam baya hawa sama, na sani. To wannan abun yana ban mamaki." Saboda haka sai mala'ika ya ce masa, "Ai ga ai Idris ɗin ma gashi na a bayana." Su mala'iku ba sa ƙarya. Ya ce, "Ga Idris ɗin a bayan fiffike na." Ya gama maganan nan kafin ya ce wani abu. To shi mala'ikan mamakin da yake, Allah ya so ya gwada masa akwai abun da su mala'iku ma Allah zai yi ba su sani ba. Allah ya sa an zo da shi, amma shi bai san Allah ya zo da shi wajen ba. Kaga an wuce tunaninsa a wurin. Ubangiji yana so ya nuna shi ne wato mafi ɗaukaka. Sai mala'ikan mutuwa yana gani kawai je cire ransa. To shi kuma aka sake gwada ma wanda ya ɗaukon, bai san lokacin da mai mala'ikan mutuwa ma ya cire ran ba kuma. Sai ya ce to yana magana kawai, ashe ma ya riga cire ran Annabi Idris. Shi ke ne nemi mala'ikan ya tafi. Wannan magana ɗaya kenan. Sai maganan wani babban malami, malamin tafsiri. Wannan malami shi ma ana kiran shi wato tafsirin Ƙimmi. Tafsirin Ƙimmi. A tafsirin Ƙimmi ya ce a'a, yadda al'amarin ya faru, rannan akwai wani mala'ika. Wannan mala'ika wato sai ya yi wani abun da aka zarge shi. Da ya yi abun da aka zarge shi, wato sai aka ɗauko, sai aka jefo shi. Amma da aka tashi jefo shi a duniya, sai aka jefo shi a tsibiri, wato tsibiri, island, wani jazira. In an ce jazira shine island, shine tsibiri da Hausa, ina fata an gane. Kamar ruwa ya kewaye ko ina, sai ka ga yashi ya fito, to shine island. To ko su wanda suke yi geography sun sani cewa in an maka tambaya, su geography sun faɗa wannan, da ruwa da inda mutane suke rayuwa a duniya, ruwa ya fi inda mutane suke rayuwa a duniya. Ka duba duk wannan fankan fankan filin da kake gani, ka yi kallo, ka yi gona wajen hekta 30, ko ka ɗiba gona wajen hekta 20, kana gani ko? To duka waɗannan, duk inda ake nufin nan, inda muke dandanin Najeriya nan, sunan shi tsibiri ne. Suka ce idan ka raba, in ka kasa duniya kashi 100, to in ka kasa duniya kashi 100, kashi 31 shine tsibiri, kashi 79 ko 69 kenan, ko 69 duka ruwa ne a duniya. Saboda ka in an maka tambaya da ruwa da tudu wanne ya fi yawa, to ruwa ya fi yawa. Kun gane amsan magana? Saboda haka sai aka jefo shi a tsibiri. Ai yanzu ƙasashen da suke wannan galibi tsibiri ne, kamar Qatar ai tsibiri ne.
Dubai, duk shi ma tsibiri ne. Kun gane ko? Su Oman, waɗannan su Jordan, duka tsibiri ne. Kai ne za ka gani kamar cewa ba tsibiri ba, a'a, ruwa, saboda galibi akwai manya-manyan state ɗinsu, har da inda aka hallakar da mutanen nan galibi yana gab da bakin teku ne. Na irga muku sunan garukan a kisan Annabi Lut, wannan Jordan ɗin na irga muku har da sunayen state ɗin a yanzu kuma da kuma inda suke rabawa a gunduma lokacinsu. To duk tsibiri ne. In su Abu Sufyan za su tafi kasuwanci daga Makka, wato suna bin gefen island ne, suna bi, suna bi, suna bi haka, sai su dinga kewayawa har su je inda za su je. To an jefa wannan mala'ika, an ji shi Kimmi, kun gane, su mazaban wato Imamiya kenan, kun gane, 'yan mazaban Imamiya suka ce a cikin tafsirinsa ya ce an jefa Annabi Idris a wani tsibiri ne. Da aka jefa shi a wani tsibiri, ba Annabi Idris bai, mala'ikan aka jefa shi a tsibiri. Da aka jefa shi a tsibiri, aka ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe can. To zamanin da aka jefo shi zamanin Annabi Idris ne. Kusan Annabi Idris ya shekara 800 a duniya kaf kafin ya rasu, kun gane? To sai aka ce, to da aka jefo shi, sai mala'ikan ya ce, to yanzu bari an je wajen Idris, yana ta rayuwa a wajen inda aka jefa shi a tsibirin. Sai ya yi tunani ya ce, gara in je wajen Idris tunda shine annabi, domin na san ana tafiya da ayyukansa na alkhairi da yawa a lokacinsa, ana tafiya da shi sama, to zan zo in roƙe shi. Sai ya zo wajen Idris ya ce, Annabi Idris, kai annabin Allah ne, kuma kai ne Allah, bawan Allah a cikin doron ƙasa, kuma kai ne annabi a lokacin. Abin da nake so da kai, ina son in roƙi alfarma a wurinka, ka roƙi Allah mana ya dawo mini da fiffike na, domin an ciccire masa fiffikensa. Sai ya ce, to ka roƙi Allah ya dawo mini da fiffike na, kuma ya dawo mini da martaba na na mala'ika, in zama ina tashi ina sauka. Sai Annabi Idris ya ce, to ba komai. Sai Annabi Idris sai ya azumi 3, yana azumi 3, ya yi azumi na kwana 3, sa'annan kuma yana yin sallah duk dare, yana yin sallah. Da ya gama yin wannan sallah ɗin da azumin, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Shi Annabi Idris kenan, ya ce, ya Allah, na roƙe ka albarkacin, na roƙe ka Allah, kai kake yin abin da ka ga dama. Allah, na roƙe ka ka dawo da fiffiken wannan mala'ika kuma ya koma bakin ayyukansa. Da ya roƙi Allah, fa ajabahu, sai Allah ya amshi addu'an Annabi Idris. Da ya karɓi addu'an Annabi Idris, to sai mala'ikan nan sai ji abin nan nashi ya dawo, martaban shi na mala'ikansa ya dawo. Da yana zama ne yana rakuɓe rakuɓe a island ɗin. So sai ya zo ya samu Annabi Idris, ya ce, Annabi Idris, na gode, ka roƙi Allah, Allah ya yarda da addu'an da ka yi. To amma abin da nake roƙo yanzu a wajenka, ka mini alkhairi, ina so zan rama maka alkhairin da ka mini. Ko ban rama maka ba, zan gwada, zan dan gwada wani abu. Sai ce, ka roƙi duk abin da kake so, me kake so, Idris? To a wannan mazhaban kenan. Sai Annabi Idris ya ce masa, abin da nake so, ka ɗauke ni ka haɗa ni da mala'ikan mutuwa kawai, ni shine abin da nake so, ka kai ni wajen mala'ikan mutuwa. Saboda haka sai shi wannan mala'ika ya ce an gama. Waɗansu malamai suka ce, to da ya gaya ma Annabi Idris, Annabi Idris ya gaya masa haka, sai ya buɗe fiffikensa. Da ya buɗe fiffikensa, sai Annabi Idris ya runguma, sai suka lula. Da suka lula, sai suka tafi. Kun ji wancan maganan na Abdullahi dan Abbas, kun ji wannan maganan kuma Kimmi, malamin tafsiri ko na mazhaban Imamiyya kenan. Saboda haka sai suka lula sararin samaniya, suka tafi, suka je, suka je. Kusan sama na da ƙofa. Aka je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, har sama ta kafin su je sama ta biyar, sai suka ga wannan mala'ika ɗin, mala'ikan mutuwa. Da suka ga mala'ikan mutuwa, sai shi yana tambayansa, yana tambaya. A wancan mala'ikan ne ya tambaye mala'ikan mutuwa, mala'ikan da ya ɗauki Annabi Idris. A wannan kuma shi Annabi Idris ne ya yi mishi tambaya. Kuna ganewa ko? Sai ya ce, ai ko za ka gaya mini shekaruna nawa ya rage domin in ƙara aiki? Shekaruna nawa ne ya rage? Sai ya ce ma Annabi Idris, ai yanzu shekarunka abin da ya rage, in kyafta ido in buɗe, Shekarunka abin da ya rage kenan, kyafta ido a kama a rufe ido a buɗe. Kun gane? Ta yi in kana wannan maganan ku ba za ku gane maganan ba. A'a, Allah ya faɗa tashin alkiyama a cikin Alƙur'ani, ya ce ka rufe ido ka buɗe, ba wai ka rufe ka daɗe ba, a'a, ka kyafta ido ka buɗe. Ƙur'ani ya ce:
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Allah ya ce wa ma amru sa'a, al'amarin tashin alkiyama, ya ku mutane ku kwantar da hankalinku. A'a, wannan kishiya ta ci mutuncin wannan, wannan mata ta ɓata mai gidanta rai, wannan mata ta sa mai gida yana zama kullum a cikin bakin ciki har iya rayuwarsa. Akwai matan da su fa kullum fa mata ne sun haɗu. Shi yasa wani yake bada labari ya ce wato mata, su mata suna iya sa miji ya yi farin ciki, suna iya sa miji ya yi bakin ciki. Idan aka gamu da mata ba su san addini ba, ma'ana ba su ji tsoron Allah ba, abin da nake nufi, idan mata ba su sa tsoron Allah ba a zaman aurensu, in dai sun yi aure ne saboda waɗansu dalilai, to ana samun matsala da su. Amma matan da suka yi aure domin Allah da manzonsa, to duk wahalhalun da suka samu a aure za su yi haƙuri, domin sun yi auren ba don wani abun duniya ba ne, a'a, sun yi auren saboda Allah da manzonsa ne. Sun yi ne domin su samu lahira, sun yi domin su samu aljanna, sun yi don su samu farin ciki, yardan miji da yardan Allah, abin da suke so. To waɗannan mata ba a samun matsala da su. Amma matan da aka yi aura saboda son duniya ko saboda wani abun duniya, to ana samun matsala da su. Su ba damuwansu ba ne damuwan miji, a'a, damuwan kansu ne damuwansu. Ina fata an gane. Allah ya sawaka. Kada ku yadda ku zama damuwan kanku ne ba damuwan miji ba. Miji yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma miji, an ji Annabi sallam ya ce saboda mahimmancin miji, da miji zai yi maruru a kansa, bayansa maruru, kafansa maruru, to mace ta dinga lashe maruru wannan ɗiwa, ai ba za ta lashe ba ma ko? Amma da za ta lashe wannan ɗiwa kamar yadda akuya in ta haihu take lashe yarta, to ta lashe, in ta gama lashewa, manzon Allah ya ce bata biya miji haƙƙinsa ba. Ɗaya kenan. Haƙƙi na biyu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laifi ne a dokar musulunci ki yi almubazzaranci, laifi ne a addinin musulunci ka yi almubazzaranci. Amma Annabi sallam sai ya ce, Ƙur'ani ya ce can Suratul Furqan:
ولا تبذر تبذيرا.
Me?
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Akwai Suratul Furqan ma shi ma akwai.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wannan mata ne ake magana, matan kirki. Matan kirki za ka same su in za su auna abinci na mai gida a store, in za su auna, za su auna da mudu. Saboda me yasa? Saboda Annabi sallam shi yasa albarka a mudu. Da ya zo yana kuɗuba, yana wa'azi, yana addu'a, sai ya ce Allah ya sa albarka fi sa'ina, cikin mudunmu. Kun gane ko? Ya ce Allah ya sa albarka. Shi yasa kake ganin waɗansu mata saboda ƙwarewa, to ko babu mudu za ka ga suna da gwangwami na awo. Ai wannan kwanon da aka sato, ma'ana wanda aka saka aka ce Bunyamin ya ɗauka, ai kwanon auna abinci ne na wato abin na royal, gidan royal, gidan sarauta, kitchen royal. Kun gane ko? Kwano ne amma na kitchen royal wanda ake amfani da shi asali, domin an ce Walidu bin Wali, Rayyanu bin Walidu bin Mugira, Rayyanu bin Walid, Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, to ɗansa Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, to shi ne ya gaji wannan kwanon. Da ya gaji wannan kwano na gold, sai kuma ya ba ma Annabi Yusuf, tunda yana prime minister, sai ya bashi wannan kwanon. Da muka bibiyar tarihi mu gano kissan kwanon a ina. To wannan kwanon da aka bashi, ai kitchen na kitchen royal ne wanda ake amfani da shi. To shine don haka malamai suka ce duk matan da za ta auna abincin mai gidanta, ba wai tsama ba ne, kar ki ga mai gida ya yi wannan, sai dai abin da aka ce shi mai gida ya ce ma matarsa ta ji tsoron Allah, ta auna abincin nan da kanta.
Kada ya ce mata zai ɗiba. Akwai matan da in ana ɗiba musu abinci za su ce kai mugu ne, duk za su baza ka, za su je su baza ka su ce, "A ai ni mai gidan nan auna mini kwan ai aunawa saboda koro ko ba ka bane." To wanda suka karanta economic kuma zai iya ce miki ashana na saya katon uku, to katon ukun nan ina so a karar da katon ukun nan a wata 6. To in kin kyasta ashanan nan ana sanyi, kina kyastawa pap pap ya mutu pap pap, kin ga baki amfani da shi ba, to zai ce ke mai almubazzaranci ne. Ina fata an gane. Amma abin da shari'a yake faɗa, in kika zo za ki auna abinci, ki auna daidai adadin mutanen gida. Kuma yana da kyau tun kafin mace ta yi aure, ku iyaye ku za ku koya mata, ki ce gida idan mutane sun kai hudu, wata rana haka kawai sai ki ce zo ki auna mana abincin gida. In ta auna, in kin auna ki kawo in gani. Za ki koya mata girki kenan. In kin auna ki kawo in gani. Ko kuma wata rana sai ki ce to kun ga yadda ake yin ruwan miya, sai ki ɗiba ruwan miyan nan, me kike gwadawa, galan ne, 4 liter ko 3 ko 2 liter ko 1 liter, sai ki zuba. In kin zuba tultultul, kin ga wannan ruwan. Eh, iyayenmu na da akwai ƙoƙari ba, shi yasa mata ba ƙaramin jami'a suka iya ba wajen riƙe gida. Babban jami'a ne wajen riƙe gida wallahi. Saboda haka in ta zuba, akwai matan da kawai in aka zuba ruwa, in ta kalli ruwan mutum nawa, ta san inda ruwan zai zo. Kuma mace saboda ƙwarewanta da basiranta da fasahanta, in ta zuba ruwa ta san lokacin da in yayi boiling ruwan ya ragu, ta san lokacin da za a haɗa masa. Ka dai gane irin wannan alarama. Za a haɗa komai da komai zai haɗu, kuma ta san inda ruwan abincin zai yi. Akwai abincin da za a haɗa shi briefly, za a haɗa shi, a haɗa shi komai da komai a ƙasa. Akwai abincin da kuma sai ya sha wuta kafin nan shine abincin zai dahu. 'Yan birni waɗanda suka karanta catering, waɗanda suka karanta abinci sun sani akwai abincin da za a iya haɗa pepper ɗin, kun gane ko, da tumatir ɗin da albasar ɗin da komai da komai, za a haɗa shi a ƙasa. In an haɗa kuma sannan kuma sai a ɗora shi a kan wuta, kun gane. Akwai abincin da in ana yi saboda ƙwarewa 'yan catering wanda suka karanta a jami'a, akwai abincin da tururin wuta ne zai mishi barazana a kawo mai gida don ya ji daɗi. To addinin Musulunci sai ya ce mata kada ta zama mai almubazzaranci. Idan za ta auna ruwan abin, wato in za ta ɗiba shinkafa, ta ɗiba adadin shinkafan da zai yi amfani, kada ya zama wasted, kada a rage shi ya zama ba ɗumame ba, ya zama kuma a zubar da shi a bola. Irin waɗannan in kuna yawo za ku ga irin waɗannan. Akwai mutanen da kayan sakawansu ya yi yawa, amma ba za su bayar ba, kuma haka kayan zai rube, wato huhuna ko kuma sanyi, haka zai ɓata kayan, a zo kuma sai a zubar da shi. Akwai bolan wani gida, in ka je bolan a gidan bolan kawai, in ka ɗiba bolan gidan kayi kuɗi. Ba irin anan ba, ba irin birane nake magana, ina fata an gane. Saboda haka waɗansu yanzu hijabin kin saka kina yanga da shi, wata in kin kai mata wannan hijabin sai dai bola. Kun gane wannan misalin da nake muku? Yawwa, yanzu saboda Allah zaki je ki ɗauko abun nan tuwon dawa, in ba matan gwamna tana so ba, ki ɗauko tuwon dawa, ki je ki ɗauko, ki ce mata gashi nan ta ci? A ba ta ci ba. To ka gani, kuma waɗansu dawan nan da kuke gani ku kaga in wani ya samu daɗi yake ji, to wani kuma dawan doki ake bawa. Kun gane? Wani in ka ji abin da doki yake ci, wato mata uku ba za su ci ba. Kun gane? To addinin Musulunci ya ce mace ta zama, kar ta zama mai almubazaranci, kar ta zama mai almubazaranci ko da shuga, ko da madara, ko da shinkafa, ko da kayan miya, ko da magi, ko da gishiri, ko da wani abu dai. In an ce almubazaranci, abin da za a ɓata shi ba amfani da shi za a yi ba. Ina fata kuna ganewa. To wannan shine addinin Musulunci ya faɗa. Kuma addinin Musulunci ya sake cewa, Annabi sallam ya faɗa, ya ce idan kuna da makwabta, ku ƙara ruwan miya domin ku tsamma makwabta in kun yi suya ko kuna dafa, kuna suyan chicken ko pepper fish ko pepper meat, in kun yi kun haɗa kayan ƙamshi, har in kun san yana tashi, to ku yi ƙoƙari ku ƙara ruwan miya domin ku ba ma duk wanda ya ji ƙamshi. Malamai suka yi tambaya suka ce a'a, kenan yanzu wanda ya ji ƙamshi ba a bashi ba laifi ne? Aka ce wanda ya ji ƙamshi ƙwarai in ba a bashi ba laifi ne. Shi yasa iyayenmu na da tsoffi, Za ku ga in sun yi girki, za ku ga sun nemi izinin mai gida. Wance ta zo ta ga wannan abincin, ko kuma wance ta ce duk ran da na ɗan abu mai daɗi in ɗan aika. Za ku ga iyayenmu na da suna yin wannan. Sai ka ga an ɗan rufe abun da ɗan fefayi, sai kuma a ɗan aika mata, sai ta ce, "Oh, hajiya wance tana so na. Yanzu ɗan wannan abun da ta yi ma kayan daɗin nan, gashi ɗan sako mini ɗan tsoka kaɗan, Allah ya mata albarka." Ta ɗan ambuɗa, ta ɗan ma mai gidan shi ma ya ɗan ambuɗa. Da matan da ku tambaye su za su ba ku labari suna yin wannan. Amma na yanzu shegen rowa ya musu yawa. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙara ruwan miya domin a tsamma mutane. To wannan abin da nake so na gaya muku shine, a taƙaice dai, sai wannan mala'ika da aka zarge shi, ta yi na yi wannan magana, wani ya ce, "A'a, ai mala'iku Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, la ya'suna Allah."
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ai mala'iku ba a wato la ya'suna Allah, ba sa saba ma Allah, wa yaf'aluna ma yumarun, kuma suna aikata abin da Allah ya aike su sai su aikata. Kenan mala'iku ba sa sabon Allah. To in na ce an zarge su, akwai bambancin zargi, kun gane? Zargi da kuma tabbatar da magana akwai bambanci, kun gane? Akwai inda zargi yake zama daidai, akwai inda zargi baya zama daidai. Ku fahimce ni da kyau, ku ji magana.
Na'am.
Kun gane? Yanzu misali, yadda zargi yake zama daidai, in ka yi ba za a kama ka da laifi ba. Sai a Ramadana, sai kuka je za ku wuce wani gida, sai kuka ga gidan, kuma gidan ana shan barasa, ma'ana ana shan abin da zai ɗauke ma mutum hankali, giya kenan. Sai kuka ga wanda ba kwa tsammani, kuka gan shi a wajen, a gidan, kuma tabbas kuma a teburin da ake shan barasan, kuma da kwalban barasan, kuma da kofi ya aje a gaban shi, kuma gashi nan ya zuba. Alhali barasan ba barasa ba ne, ruwa ne, amma a kofi, kuma a kwalban giyan, kuma a teburin giyan, kuma a gidan giyan. Sai kuka gan shi kuma yana sha, gashi ya zuba, kila ya fara haka zai kurba, amma ya rantse da Allah ruwa ne. To in ka fita, kai da ka gan shi nan, in ka ce wallahi tallahi na ga wani yana shan giya, suka ce wannan ba za a kama ka da laifi ba. Shi ya yi abin da aka zarge shi, mai isa ya je ya zauna a teburin giya, ga kwalban giya, ga kuma ya zuba, kuma ga shi ya daga, me yasa aka zarge shi? Baya da laifi wanda ya zargan nan. Ɗaya kenan. Sai matan aure. Matan aure aka ce, sai ka ce wai ma matan aure, a ina zargan ki kina bin maza. To kana zarga, to baka kawo hujja ba. Malamai suka ce to sai ran nan ka dawo gida, kana dawowa gida sai ka ga wani ƙato ya fita gidan da gudu yana ɗaure wandonsa. Malamai suka ce kuma ƙaton nan bai tsaya ka yi magana da shi ba, kuma da ka shiga ka ganta ita ma ta koma da gudu, amma ita ba ma wannan wajen ta ya je ba, kuma sai ka ganta ta birkice. Malamai suka ce in ka zarge ta wannan babu laifi, ko ka rantse da Allah babu laifi, saboda ita ne ta nuna maka wani alama. Ina fata an gane. Sai suka ce kuma abu na uku, yanzu zamanin waya, matarka ne, sai ka zo ka same ta, ka ce kawo wayan kin gani, ta ce ba zan kawo ba. Kuna gane wannan?
Na'am.
Abin da ya sa ku mata dole na faɗa muku wannan magana. Miji ya halatta ya duba wayan matarsa. Miji ya halatta ya duba wayan matarsa, ya halatta, saboda tana ƙarƙashinsa ne. Sai ya zo ya ganta tana dannawa, sai ya ga hoton wani, sai ya ga hoton wani, bam, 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 kuma sai ya ga ta rubuta mishi, "Hi, hello, I miss you." Abun nan, my dear, ya kake, ya gida? Kalmar my dear ana faɗa ma masoya. Kalmar my dear yana zuwa akan masoya. Kalmar my dear yana zuwa akan yaya da ƙanuwa. Kalmar my dear yana zuwa wato akan ma'aurata. To sai ka zo ka samu ta yi text ɗin wato ma wani daban, sai ta ce my dear, ko kuma shi ya turo mata my dear. Amma haɗuwan yanan gizo ne. Da ya haɗu sai ka buɗe ka ce, a to ba na so kake ƙara yin wannan, wannan ba kyau, ni za ki dinga sa mini shakka, ba na so. Sai ta ce to shikenan, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Sai gobe ko kwana 3 ko kwana 4 sai ka zo sai ka same ta kuma, da ka same ta da waya, tana ganin ka sai ta ɓoye wayan. Ba ni wayan, ta ce a wannan sirri na ne, bai baiwa.
A'a, ba ni mana in duba, ai na gani, na zo ta bayan ki na ga mai ɗaya kirin da wannan sirri na ne. To malamai suka ce wannan ba zargi ba ne, ita ne ta jawo maka abun zargi. Kun gane ko? Me isa ta mata da miji ana so su yadda da juna, kai ka yadda da ita, ita ta yadda da kai. Kuma kar mata ta yi abin da miji zai dinga zarganta, zai dinga tunaninta. Ina fata an gane. Shi yasa a dokan Islama laifi ne namiji ba dole ba ne namiji wani daban muharramin ki ya miki sallama ki amsa. Kun gane? Ba tilas ba ne. In ya miki sallama, in kin ga dama ki amsa, in kin ga dama ki amsa, wannan kin yi daidai. Kuma kai ina ruwanka ma da sallama da matan aure? Matan aure ta yi kawaye da matan aure ƙawayenta, ko da 'yan mata ta yi ƙawaye, babu laifi. Namiji ya yi ƙawa da namiji, amma matan aure kuma ta ce maka, "Wallahi, wallahi, this is my friend, wannan abokina ne." Sannan kuma aboki kuma ana chatting din, to ya zama zuciyanka adduyus. Adduyusu la yadkhulul jannata. Manzon Allah ya ce in baka jin dar, baka jin zar, baka jin gir, baka jin hur a zuciyarka, ka zama siffan alade. Shi alade bai da kishi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kada ku ci naman alade. Alade Allah ya hana, ya ce kada a ci naman alade.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Menene?
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah sarki. Wannan ai kun san fasara wannan, ba sai na fasara ba ko? Hurrimat alaikumul maitatu, Allah ya ce na haramta muku cin naman mushe. Mushe ba yadda ka ci mushe ba, amma a waje uku an yadda ka ci mushe. Waje ɗaya wanda za aka ce ka ci mushe, idan yunwa ya dame ka, babu abinci, babu abincin da za ka ci sai mushe, malamai suka ce to an yadda ka ci mushe. Amma in a jeji ne, in kana shigowa gari, kafin ka shiga gari ka tona rami ka binne sauran mushen, kar wani ya ci, ka binne shi. Ɗaya ko? Na biyu suka ce idan kana farauta, duk da waɗansu na cewa ba mushe ba ne, amma in mutum ya gani kamar mushe ne, bambancin kaɗan ne, bushmeat. Kun gane? Idan ka zo lokacin da zaka kare, in sai ka ce kare, kana da karnuka, ka koya musu training ɗin faɗa na farauta, sai ka sake karen. Lokacin da zaka sai ka ce bismillahi, sai ka sake karen, kama shi, sai je bi zomo a guje su yi ta artabu. To yana kama zomo sai karya wuyansa. Kafin ya zo wajen ka, zomon ya mutu. Ai mushe ne, ko ba ka ba ne? To malamai suka ce bismillah da ka faɗa ya riga ya yanka shi, amma suka ce to kar ka kawo matanka ta ce mushe ka kawo mini, ba zan ci ba. Samu a jejin ka ɗan yanka. Kuma da mu zo magana kan mushe, za mu faɗaɗa maganganu. Ina fata an gane. Abu na uku suka ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta ma mutum cin mushe, waddamu, da jini, almasu, wanda ya bi kaifin wuka. Ko waɗansu yanzu akwai waɗanda suke business, suke kasuwanci na jini a mahauta. Za ka ga ana tara jinin bokati bokati, jarka jarka, irin wanda aka fafe bakin. In kun je mahauta za ku ga irin wannan, amma ba irin ƙananan mahautan nan ba fa, mahauta irin wanda ake yanka shanu 50, 30, 20, 10 ɗin nan. To a irin wannan mahauta za ka ga ana safaran jinin. To jinin, in an tare jinin, idan an tare jinin, sai a je a sa shi ya yi dry. In ya yi huce, ya yi sanyi, sai a soya shi. In an soya shi, sai ya zama kaman awara ko ya zama kaman hanta. Ina fata an gane. Sai dai waɗansu kuma sun yi maganganu, sun ce wannan jinin da ya aka yi bi ta kaifin wuka ba laifi ba ne, amma waɗansu sun ce laifi ne. Ɗaya kenan. Magana na biyu suka ce a jinin da Allah yake magana, hurrimat alaikumul maitatu waddamu, Waddamu a nan suka ce jinin da Allah yake magana a wurin shine jinin da idan mutum yana da dabbobi kamar raƙuma 10 ko raƙuma 15, ko kuma yana da shanu nage, wato garke ɗaya, amma yana so ya ci nama, amma kuma baya so ya ɗauka daga cikin dabban ya yanka. Abin da zai yi, sai ya samu wajen cinyan dabban, sai a cake ta da wuƙa ko a yanke ta da wuƙa. In an yanke ta, sai jini ya dinga fitowa fa, sai a tare jinin. In an tare jinin, adadin in ya isa inda daidai jinin da ba zai kada ita ba, ba za ta mutu ba dabban, to sai a tare, sai a ɗaure wajen, kuma a yi jinyan wajen. Sai wannan jinin a je a soya da ranta ba, sai a je a soya wannan jinin, kuma sai a zo ana ci. To wannan suka ce wannan shine jinin da ake magana an haramta. Haka waɗansu malamai suka ce. Magana na uku shi ma sai mun zo magana akan jini za mu yi magana. Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmal khinzir, ko?
Na'am.
Wa lahmul khinzir. To ga magana mu muhalli shahid. Mun haramta muku cin naman alade. Malamai suka ce idan ka ɗauki naman alade yanzu yanzun nan, ka ɗauki kitsen alade, da za ka samu lemun tsami ka je ka fesa a kitsen aladen, za ka ga abin mamaki. Ba sai na yi bayani ba. Ka samu kitsen naman alade, ka samu lemun tsami ka matsa a kai. In ka matsa, za ka ga abin da zai faru. Kin taba ci? Ok, daga za ki yi bayani ne. To, na ɗauka ko kin taɓa ci nan ce yana da daɗi ne. Ki ba mu formula, sai in ce ko za ki soyo ma Allah rama ya yi buɗe bai. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Ga Annabi Idris. To sai maganan wannan maganan ƙimmi, sai suka ce ga magana na uku. Magana na uku shine maganan, wato maganan tafsirin wato Nurul Sakalaini, mai tafsirin Nurul Sakalaini na Aliyu binu Ibrahim, tafsirin Sakalaini na Aliyu binu Ibrahim, ya ce a'a, ma'anan wa rafa'anahu makanan aliyya, wala sai cinye lokaci don sai na kawo hujjoji sai sun kai biyar zan kawo muku. Kawai shi ma na takaita ne akan Annabi Idris, amma nan wa rafa'nahu makanan aliyya.
Na'am.
Amma dai bari in karasa wannan sai mu ci gaba da karatu. In ba ka ba wannan sai mu yi karatu ma sai mu tashi akan wa rafa'nahu makanan aliyya. Sai ya ce shi ma'anan wa rafa'nahu makanan aliyya, ya ce a'a, wata rana ne mala'ikan nan sai ya zo wajen Annabi Idris. Da ya zo wajen Annabi Idris, kaga wancan na Abdullahi dan Abbas cewa ya saba da mala'ikan, sai waɗansu suka ce a'a, to Jibril ne ai, shine galibi mai kawo wahayi. Na Ƙimmi ya ce wani mala'ika ne, kuna jin bambancin? Na Ƙimmi kuma ya ce, mai tafsirin Ƙimmi na Imamiya ya ce a'a, shi mala'ikan ne ya yi wani abun da aka zarge shi. Ya kamata an fitar da maganan zargin don ku gane ko ya kamata an fitar ko? To dan na ce muku ai mala'ika baya sabo. Ta yi in na bari waɗansu za su ce a to ga mala'iku ma an zarge su. To amma bari mu fitar da shi a cikin Alkur'ani. Gashi nan, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gida. Saboda haka sai waɗansu Ƙurashawa suka zo su biyar, an ce manya-manyan Ƙurashawa ne. Sai ya ce aka ce waɗannan Ƙurashawa guda biyar sai suka zo wajen ma'aikin Allah. Da suka zo wajen ma'aikin Allah, sun zo sai manzon Allah ya yi kwaɗayin idan waɗannan tunda manya ne na Ƙurashawa, in har suka musulunta, to akwai mutane a ƙarƙashinsu, su ma mutanen za a musulunta sanadiyan waɗannan su musulunta. Ina fata an gane. Shi yasa yanzu misali idan ka taimaki mutane suna cikin wahala, wani wata da kuke ganinta akwai 'ya'ya biyar a ƙarƙashinta, wata za ka ga tana da 'ya'ya 10, wata tana da 'ya'ya uku. To in ka taimake ta, za ta taimaki 'ya'yan. Kun gane? Shi yasa a addinin Musulunci mai zuwa ya saka bom mutane su mutu, ko mai zuwa ya kashe mutum, sai Allah ya ce a cikin Alkur'ani idan ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe mutanen duniya ne, domin wannan da ka kashe shin baka san me zai haifa ba.
Ka kashe shi, ko ba haka ba ne? Idan ka kashe mutane 10, mutane 10 nan baka san me za su haifa ba, ka kashe su, kamar ka kashe mutanen duniya. Ina fata an gane. Qur'ani, Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس
جميعا.
ومن أحياها فكأنما أحيا
الناس جميعا. Wannan ayan shine muka samu evidence to prove, shine muka samu tabbacin shaida cewa duk wanda ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe ran mutanen duniya ne. Min ajali zalika, dalilin haka aka ce wanda ya kashe rai a kashe shi. In kun yi haka, wato waɗanda magadan za su samu sanyin zuciya. In ba haka ba alƙali, in ba haka ba za a haɗa yaƙi. Amma in aka kashe ka, kashe rai, to alƙalai ne za su je su kashe ka. Alƙalai, gwamnati wanda aka ba ta hurumin ta yi kisa, ba kai ne za ka zo ka kashe ba. Ina fata an gane. Shi yasa ake cewa kar ka ɗauki doka a hannunka. Tun zamanin Manzon Allah, wanda ya yi laifin haddi, to haddin hukuma ita za ta mishi laifin haddin. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To a taƙaice waɗannan Ƙurashawa da suka zo gidan ma'aikin Allah, to sai Abdullahi bin Maktum mai kiran sallah, wanda yake kiran sallah in alfijir ya fito, akwai alfijir kazib, alfijir ƙarya, akwai alfijir gaskiya. Alfijir ƙarya shine wanda zaka tashi tun ƙarfe 4 ko 3 zaka gan shi. Alfijir sadiq shine wanda zaka ga gabar, wato ta gabar ɗin nan yana haske, alaman cewa ku daina cin abinci a Ramadana, ku daina cin abinci, ku daina cin abun sha, ku daina cin yalo, ku daina cin gauta, ku daina cin alele ko yar wake ko yar yau ko kosai, ku daina cin dinkin. Kar wata ta ce, "A wallahi tallahi tunda kiran sallah ne, ai ba tuwo aka hana ba, ai dinkin babu laifi, zan ci dinkin dina." A'a, karki dimke. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai wannan mutane guda biyar ɗin suka shigo. Suna shigowa sai kuma wannan Abdullahi bin Maktum makaho sai yana cewa, "Ka sanar da ni, allimni ma allamaka, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai ma'aikin Allah, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai." Sai manzon Allah sai ya yi yana kwaɗayin ya samu waɗannan ko za su musulunta. Wannan kuma kaman zai kawo ɓata lokaci, kar ya zo kuma ya ce zai koma wajen kan fiskan Abdullahi bin Maktum, waɗannan kuma su sulluɓe su ce za su tafi. Saboda me yasa? Saboda sun fi so a ba da haɗin kai. Kamar mace ne misali, mace baƙi su zo gidanki, idan baƙi suka zo gidanki sai kika yi banza da su, za ki ga baƙi suna Allah Allah su tafi. A ce ta yi banza da mu, mu tafi ma mu bar gidan. Amma in kika ba da haɗin kai, kika kina sauraron su baƙin, to za ki ga baƙin za su ji daɗin hira. Ina fata an gane. Yawwa, mai gida idan ya dawo gida, yana dawowa gida, ya dawo gida kamar da rana, yana so zai yi ɗan minti 2 ne a cikin gida, amma yana zuwa kawai kina ji, "Assalamu alaikum." Sai kika ce, "Ah, wa alaikum assalam habibi, babe, oyoyo, I'm very surprised, na yi mamaki da ka dawo yanzu." Sai ki je ki tsalle ki rungume mai gidanki, kina runguman sa, in kika zo ki ce, "Ah, ai billahi lazim daman na aje maka wani reserve na wani fura yana nan a cikin fridge, na aje a freezer, ko kuma na aje maka." Sai kowane ɗan adam ku san abin da yake so. Na aje maka kaza, sai ce Allah ce, "Ah, na aje maka mai gida, bari in ɗauko maka, ah, kaza kaza." Sai ta je da gudu, tana bare-bare, tana murna, tana begen zuwansa. Sai ka ga mai gidan wallahi ya ɓata lokaci. Daman minti 2 zai yi, o yiɗi o hoosa kujeji feere, amma to o yi nonnon sai o jooɗa, shikenan kuma sai ya zauna. Ta woodini mo nyamdu, o ɗon nyama. In ya zo kuma yana cin abincin nan, ki dinga rawan jiki da shi, kina girmama shi. Ke ma sai ki ce, "Ɗan sa mini kaɗan a bakina, ni ma in taɓa."
Ko kuma sai ki taba, ai baka ji daɗin wannan abun ba. Daman kin san abin da best abin da yake so ne, sai ki dan taba kaɗan, sai ki ce, kai, ya ka ji? Sai ce, eh, da daɗi. Kai mai gida, ko a sa maka ruwa ne kai wanka? Ce, a'a, ba komai. Amma mai gida, kai, ni, kai, wannan kayan ya maka kyau mai gida, kar ka wannan kayan, ka sake ɗinka wani irin kaya. Ce a'a, ana ki dinga jin shi da maganganu. Kai mai gida, ni kai me ki dinga kakalo abubuwa, haka ake so. To mai gida sai ki ga ya daɗe a cikin gida. Ba ku ga Mariyatu Kibdiya, ba ku ga na Zainab bintu Jasi da Nana Hafsa da Nana Aisha, ba ku ga labarin ba a Suratu Tahrimi? Ba ku ga labarin ba? Ai idan ya shiga ɗakin, duk wanda ya shiga ɗakin ya leka, assalamu alaikum, an wuni lafiya? Lafiya, eh, an wuni lafiya, lafiya. Zainab bintu Jasi ta ce, barka gani, ai na san manzon Allah abin da ya fi so, ya fi son zuma. Sai ta samo mishi farar zuma mai kyau. Dama ana kawa gudumawa kyauta a gidan manzon Allah kala kala. Akwai matan da an kawo kyauta ne fa, ba ku kuka saya ba, ba ita ta saya ba, amma rowa, kai ba za ta baka ba, ko ba ta ba ma wannan su ba, kuma ita ma don mugunta ba ta ba ma yara ba. To wannan baka sa mata ba, ƙara mata, narka mata, ka buga mata, wai in ka ƙara mata aure shine wai ka buga mata kusa inci 9, to buga mata inci 7. Waɗansu sun gaya mini sun ce, ku masu jin karatu matan na kun yi abin kunya. Kun san abin da kuka yi? Na yi tambaya na ce, idan mutum yana da mata guda ɗaya yana tuka jirgin ruwa, ya kamata ku wanke ku nuna ma duniya. An buga min waya sun fi 10. Aka tambaya, na yi tambaya na ce, kun yarda mazajenku, miji na tuka jirgin ruwa, zai yi wata 3 a cikin irin ship, irin babban jirgin ruwa ɗin nan, zai yi tafiya wata 3 kuma ya barki a gida? To ya barki a gida, in kuma ya ɗauke ki a jirgin ruwan kuma ga yara, waye zai kula da yaran? Ai ya kamata mai gida ya ƙara aure, sai wata ta bi shi a jirgin ruwa, wata kuma ta zauna da 'ya'ya domin su dinga zuwa makaranta primary school. Da na ce kun yarda su yi aure, miji maza su ƙara aure, dukan bakin ku sai ya ce, ku nemi kaset ɗin za ku ji, dukan bakin ku sai ya ce a'a, ba ma so. To ku ji karatun za ku ji. Su mutane suka buga min waya suka tambaya. To yanzu bari in maimaita ku warware maganan kunna. Yanzu kun yarda mazajen ku su ƙara aure domin mata su taimake ku?
Ba ƙarfi.
Da dole kenan kuka amsa. Ku bari idan na shigo Suratul Ahzab, za mu yi kowane aya ɗaya sai mun feɗe, kamar mu yi minti 30 muna bayani a gwajen. Allah ya muku albarka. Tunda ba ku so, Allah ya mini albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai Abdullahi bin Maktum yana cewa, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Sai manzon Allah sai ya gimtsa fiskarsa, sai ya dan juya, bai ba da hankalin shi gwajensa ba, yana hankalin shi yana gwajen waɗannan Ƙuraishawa. Waɗannan Ƙurayshawan can kawai sai aka saukar da aya. Menene?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى.
Ɗaya nan kasu maka gobe. Bismillahir Rahman, barka gani, in dai ba ku kalle ni ba zan karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bari yi irin na Larabawa. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأن
To, sun maka kofi.
Ba sai wani tsaya ne kawai. Allah ya muku albarka. Ba ku gani ma na yi irin muryar Larabawa ba? Ni ma ina da kiɗa, ai ni ma na iya. Shi yasa ku mata ku dinga dan makewa wata rana ma mazajen ku, in za ku yi magana da su ku dan make, ya habibi. In kin je gida a waya, ki kunna waya a waya, ki yi recording, ki ce, ki gwada haka, ki ce ya habibi, ya habibi, ya habibi. Sai ki ga mai gida, mai gida zai ce, a'a, yau kuma su Talatu kun zama Larabawa ne. Allah ya muku albarka. Wa ma yudrika, sai ya ce abasa wa tawalla. Gashi nan, Abasa wa tawalla, ya gintsa fiska. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ya gintsa fiska, ya juya baya. An ja'ahu al'ama, don makaho ya zo gurin shi. Waɗannan Ƙureshawa guda biyar manyan, manzan Allah, wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa ya gaya maka waɗannan Ƙureshawa za su musulunta, za su tsarkaka, za su shiga addinin Musulunci? Aw ya zakkaru fatanfa'ahu zikira, ko kuma wa'azin kan nan zai amfanar da su? Wa ya gaya maka? Su ba su ɗauka wa'azin da kake yin nan suna jin ka ne kawai, ba zai amfane su ba ko ba su musulunta ba. Saurari Abdullahi bin Maktum ya fi. To da Abdullahi bin Maktum, bayan an saukar da wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Abdullahi bin Maktum ya sake zuwa, zai zo gidan shi wata rana da ya sake zuwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaji Abdullahi bin Maktum makaho yana sallama, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika." Sai yana cewa, "Ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai." Sai manzon Allah ya ce, "Marhaban, marhaban alan," wato sanda zuwa, wato sanda zuwa bawan da Allah ya zarge ni a kan shi, bawan da Allah ya zarge ni a kan shi. Ka gani, manzon Allah ya faɗa. Akwai kuma aya na biyu, ga kuma lokaci saura minti 2, bai yiwa ya shiga. A taƙaice dai za mu yi makasa addu'a, saura minti 2 ba zai shiga ba karatun. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mini bukatuna na alkhairi, Allah ya biya mazajen ku bukatunsu na alkhairi, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Ma'aikata da suke kula a wannan waje, zuwa sojoji, zuwa 'yan sanda, zuwa SS, wanda suke kula da wannan karatu domin ya tafi successfully, muna musu godiya, kuma muna ma gwamnati godiya. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Za mu yi ma shugaban sojoji addu'a. Kun ga inda ake turo mana suke tsaron nan gudun domin mu yi karatu mu gama lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ma shugaban sojoji albarka, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya masa albarka. Da sojan sama, da sojan ƙasa, da sojan ruwa, duka Allah ya musu albarka. Sa'annan za mu yi ma 'yan sanda addu'a. IG, Inspector General na Police na Najeriya gaba ɗaya, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Da ƙananan ma'aikata suke ƙarƙashinsa, Allah ya sa musu albarka, Allah ya lafiya. Director SS su ma muna musu fatan alkhairi da DSS, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya, Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Zuwa civil defense, zuwa vigilante, zuwa labor, zuwa 'yan agaji, har da 'yan agaji mata, muna roƙon Ubangiji Allah ya sakanta muku da alkhairi. Aramomin Najeriya, kar ku ce na manta da ku, mini kofi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatu na alkhairi, Allah ya sa ku yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa da suke aiki na team na media, Allah ya sakanta musu da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa atubu.